Ina za ka je mana da kifi?
Eh.
Na ce ina za ka je mana da kifi?
Zan kai a sashi a miya ne.
A miya daman kai ne ɓarawon kifi?
Kamar ya?
To kullum sai a ce wai mage ta sace kifi, mu ba mu taɓa lissafi ba, ashe har da kwandon ake ɗaukewa.
Zan kai ne a sa a miya, na haka na ga ana yin miya ne ta ba shine zan kai a zuba a ciki.
Mu ba ma so ne ka gaya maka?
Kai ne fa nake cinyewa, na san ba kwa cin kai.
Ka san mamacin kai haka muka ce ma muna da magen da take ci.
Ok, to ni ba gani ina so ba.
Kamar mana da kifin mu gona ma ihun ɓarawo wallahi.
Ke kamar da ke takama gidanku ne, ni ma gidanmu ne fa, ba sa yana mun wayo ba, na rantse da Allah ba.
Amma dai babanmu ya haifi ɓarawo wallahi.
Ba fa agola ba ne ni, dan gida ne fa, ya ne? Haba.
To ya kake halin ɓeraye?
Ba baban ba ne ya kawo?
Baban ba babanmu ba ne ya kawo, ƙanin mamanmu ne ya kawo.
Kanin mamanmu duk ɗaya ne.
Kamar da kifin, wallahi ba za ka je ko ina da kifin nan ba fa. Kamar da kifin nan.
Ke. Kiyaye ni.
Wallahi zan ma ihun ɓarawo, na rantse da Allah. Ka maida.
Kina ji? Magaba kawai tunda kin Eh?
Ni ba na so. Ni ba zan ci abin sata ba, ka maida kawai.
Ba za mu gaba ba?
Wallahi ko sai babanmu na zaune a majalisa zan gaya mai ashe ga ɓarawon kifi.
Kan nake ci, ban gama cin ya kawo nan.
Ka maida kifin nan.
Ban gama cin ya kawo nan mana. Ha?
Mama! Mai da kifin nan. Ka mai da kifin nan. Mama!